Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sarauniya Jiha. Littafi na bakwai wanda ne Shireh Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamun ƙararrawa idan za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, kuma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a littafi na shida. Lokacin da jama'ar aljannu suka ga Shirek ya soke sarauniyarsu, sai suka yi kansu a fusace. Kayya, da sun san masifar da za su fuskanta da ba su kusance shi ba, domin ihu ya kwarara yana riƙe da miyagun takubban nan guda biyu da ya zago su a cikin tambarin sarautan ƙasan, ya shiga raba kyautar mutuwa. Ai da jama'ar aljannu suka tabbatar idan aka ɗauki wani lokaci a wannan bikin artabu, babu makawa sai Sadauki Shirek ya ƙarar da su, sai suka ja baya inda suka riƙa mai kallon shaiɗani. To a lokacin ne Gimbiya Zailola ta bayyana, ta daka wa mutanen da tana cewa, "Ya ku jama'ar aljannu, lallai ku sani wannan jarumi ba abokin faɗan ku ba ne, domin ya raba ku da masifa ne." Ta daga ta ce, "Ku sani kashe tsohuwar banzan nan riba ce a gare ku, domin ta ƙwaci mulki ne a hannun mahaifina, sannan ta tura 'yan uwana kurkuku, ta kuma riƙa gana muku azaba. To akan me za ku yaƙi? To akan me za ku yaƙi wanda ya kawo muku da wannan azzaluma?" Take jama'ar aljannu suka zubar da makamai gami da sun koyar da kawunansu ƙasa. Gimbiya ta dafa kafaɗan Shirek, bat suka ɓace, sai suka bayyana a bisa wani farin dutse mai ɗauke da manyan bishiyoyi da dingima-dingiman tsaunuka. Shirek ya kalli Gimbiya ya ce, "Ya ke gimbiyar aljannu, nan ina ne kika kawo ni?" Aljana ta ce, "Na cika maka alƙawarinka ne. Ka sani daga wannan dutse za ka yi tafiya ce ta tsawon sa'a 5 ka riski tsaunin Bukurun, inda Boka Aƙilu sarkin aljanu Rasulu suka yi mutuwar kasko. To a wannan tsauni a gurin hular daraja take." Ta dafa kafaɗan Shirek ta ce, "Ka sani ya kai namijin mazaje, a halin yanzu kana tsakanin mutuwa ne da rayuwa, domin a cikin waɗannan sa'anni 5 da za ka yi kafin ka isa tsaunin Bukurun, to sai ka gwammace mutuwa da rayuwa, tabbas sai kana da tsawon kwana za ka iya mallakar wannan hula." Ta ƙare magana da cewa, "Ni dai na cika maka alƙawarinka, ina maka fatan nasara." Sai ta ɓace. Kai tsaye shi da tunkari tsaunin Bukurum, inda ya ta arangama da miyagun aljannu da muggan namun daji. Tabbas shi ya kusa mutuwa da burinsa, amma a ƙarshe ya isa tsaunin da miyagun raunuka, inda ya yi ƙazamin yaƙi da aljannu masu ba hular daraja kariya, inda a ƙarshe ya yi nasarar karkashe su baki ɗaya, amma a take a wajen ya faɗi sumamme. Sai da ya kwana ya wuni sannan ya farfaɗo, ya yi tozali da hular daraja a bisa wani farin dutse. Hular na ƙaiƙali da wani haske. Da sauri ya miƙe ya nufi hular, ya ɗauka ya rungume hular, sai ya kurara ihu, inda baki ɗaya dajin ya ɗauki ihu da tafi da shewa har da guda. A daidai wannan lokaci Shirek, wanda ke ba Sadauki Ashraf, Yarima Baulaki, Jaruma Shamsira, Yarima Safwan da kuma Madugu uban tafiya labari, ya tsaya ya yi shiru, sannan ya cigaba da cewa, "Ya ku abokaina, lokacin da na ga na mallaki hular daraja, sai na kama hanyar komawa gida domin damƙa wannan hula ga surukina attajiri Saiham. Sai dai kash, hanya ta biyo da ni ta birnin Sumar, inda na tarar ana gabatar da gasar mutuwa. Tsautsayi ya ɗebe na shiga wannan gasa." Ya kalle su idanunsa sun kaɗa jawur, ya ce, "Kuma a gaban ku tsinanniyar nan Sarauniya Jiha ta raba ni da wannan hula." Sai ya ɗaga murya ya ce, "Ina rantsuwa soyayyar da nake masoyiyata Malina, sai na isa birnin Juha, lallai ba zan mutu ba sai na karɓo hula ta a hannun Sarauniya Jiha azzaluma." Sadauki Ashraf ya ce, "Lallai muna ƙarfafa maka burinka, kuma mu ma za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin mun kawo ƙarshen zaluncin Sarauniya Jiha." Suka cigaba tafiya a bisa jirgin ruwa, sai da suka yi tafiyar sa'a 5 suna keta ruwa, sai Jaruma Shamsira ta ce da Ashraf, "Ya kai jarumin maza, shin ba za ka ba mu labarin Gimbiya Suwaida da Shin ba za ka ba mu labarin Gimbiya Suwaida ba?" Sai Ashraf ya ce, "A'a, ita da kanta za ta ba mu labarinta, domin a halin yanzu tana buƙatar taimakonmu." Kafin ya ƙarasa maganarsa sai suka ji an kurara ihu, ruwa ya kama tangal-tangal yana juyawa kamar kogin zai kife. Sadauki Ashraf ya yi tsawa game da cewa, "Kai mazaje, ku shirya ku fidda bakanku domin gwabza yaƙi da aljannun ruwa." A tare suka miƙe gami da saita kiɓau. Kayya, ai sai ga wasu jajayen aljannun ruwa suka riƙa keto ruwa suna falfala gudu a saman ruwa tamkar suna bisa turba. Suka nufi Sadauki Ashraf, inda su kuma suka fara sauke musu ruwan kibbau. Turga shi, ai sai ga aljannu na tsalle suna kamawa da wuta sakamakon ruwan kibiya da suke sha tamkar saukar ruwan sama. Ko da aka ɗauki lokaci mai tsawo aka nemi.
Ko za ka ɗauki lokaci mai tsawo ana wannan fafatawa, sai aka nemi aljannun nan aka rasa, baki ɗaya sun mace. Suka ci gaba da tafiya cikin jirgin ruwansu har suka fara hango gaɓar kogin nan. Suna dab da isa sai suka hango rundunar jajayen aljannun nan. Ganin haka ya sa Yarima Baulaki ya ce, "Abokai, ku zaga takubbanku ku danna ma aljannun nan azaba, ku ɗanɗana ma aljannun nan azabar mutuwa." A tare suka zaga takubba, suka kwara ihu game daka tsalle suka faɗa ruwan nan. A guje suka nufi gaɓar kogin, suka daka tsalle suka afka ma aljannun da sara da suka tamkar guguwan annoba, kamar balbalin bala'i. Haka jaruma Shamsira ke da gargazar aljannu. Duk inda ta faɗa gawawwaki ne ke zuba, tana feƙewa da sokewa, inda har wani tsalle take tana shawagi a sama tana raba ma shaidanu mutuwa kyauta. Haka ne Baulaki ya riƙa farke aljannun nan yana watsi da su. Kayya maza suke ganin maza. Yarima Safwan tamkar aljani haka yake kuɗawa cikin aljannu ya riƙa tura su kiyama. Tuni guri ya hargitse, ihun mazaje da ƙaran haɗuwan takubba ya rikita ko'ina, jini ya riƙa ambaliya ya riƙa watsi da sassan jikin aljannu, ƙura ta turnuƙe ko'ina ta sama. Can aka ji shiru, babu ƙaran takubba, babu ihun mazaje, gurin ya yi dum, can ƙuran ya yaye, haske ya bayyana tankari. Ai sai ga dakarun fansa, Yarima Baulaki, Sadauki Ashraf, Shamsira, Safwan, Jarumi Shirek a tsakiyar gawawwakin aljannu. Sadauki Ashraf ya ce, "Mazaje, babu lokaci, mu ci gaba tafiya domin muna dab da isa birnin Basram." Take suka haye dawakansu suka ci gaba tafiya har suka isa birnin. Lokacin da suka shiga cikin birnin sai suka sha mamaki, domin ɗaukacin mutanen garin maza da mata sun zama gumaka, ga su nan a ƙame a ko'ina. Nan fa suka riƙa zagaye birnin, mutum ɗaya ba su samu mai rai ba, duk sun zama gumaka. Saƙo-saƙo su Sadauki Ashraf suke zagaye garin Basram tsammanin za su ga wani mahaluki mai rai, amma duk inda suka bi gumaka ne zalla, yara da manya. Can sai suka isa wani fili inda ya nuna an yi artabu game da baƙin gumurzu. Tabbas kai da ganin gurin ka san an sha daga. Sai suka hangi wani ɗan ƙareren ƙwai fari sol, girman ƙwan ya wuce misali domin ya kai girman ingarman doki. Sadauki Ashraf ya nufi wannan ƙwai, shauran abokansa suka rufa masa baya. Lokacin da suka isa wurin ƙwan sai ya sa hannu ya ƙwanƙwasa, sai ya ce, "Lallai akwai wata halitta a cikin wannan ƙwan, kuma za mu fasa shi, ko dai mu sami wani taimako daga halittun da ke ɓoye a cikin wannan ƙwai, ko kuma mu tono ma kanmu masifar da kafin mu yi maganinta sai jikinmu ya gaya mana." Take zare gatari ya tafka ma ƙwan nan sara, amma tamkar ya sari dutse har gatarin ya yi tsalle, a ƙarshe ya karye. Tsananin mamaki ya kama su inda suka fidda makamai suka shiga saran ƙwan nan, amma ko wata alama ƙwan nan bai nuna ba na cewa ana saransa. Suka yi ta sara har suka gaji, suka fara cire rai da fashewarsa. Kawai sai Yarima Safwan ya yi tsawa, baki ɗaya suka tsaya game da zuba mar idanu. Sai ya ce, "Ƙarya ne, lallai wannan ƙwai yanzun nan zai fashe. Ko da ko ƙwan dutse ne, ina mai rantsuwa da ƙarfin kibiyata, ni kaɗai zan fasa wannan tsinannen ƙwai." Ya ɗaga murya ya ce, "Abokai, ku ja baya." Take suka ja baya. Sai Yarima Safwan ya kewaye ƙwan nan, sannan ya ja baya taku bakwai, ya zaro bakarsa ya ɗana kibiya, sannan ya taɓe bakarsa iya ƙarfinsa. Ya saki kibiyar ta fita da masifan ƙarfi ta ci ƙwan nan. Wani ƙara ya tashi, ƙwan nan bai fashe ba, amma gurin da kibiyar ta daka ya yi baƙi ƙirin. Yarima Safwan ya murmushi ya ƙara saki ma wannan ƙwan kibiya. A wannan karan ƙwan ta ko'ina ya yi tsawa. A wannan karan ƙwan ta ko'ina ya yi tsawa. A fusace Yarima Safwan ya kwarara ihu, ya taɓe bakarsa ya saki harbi kashi na uku. Kibiyar ta fita a guje har tana wani huci, ta je ta caki wannan ƙwai. Wani ƙara mai haɗe da wani ƙaran ya tashi mai barazanar fasa dodon kunne. Take ƙwan ya dagargaje, wani ruwa ya yi watsi ko'ina, sai ga Gimbiya Suwaida ta duro a cikin ƙwan nan tana riƙe da mashi da takobi, ta kwarara ihu ta afka ma dakarun fansa da yaƙi. Ta shiga kai musu sara da suka inda ta zame musu alaƙaƙai, ta soki Yarima Baulaƙi a cinya, ta sari Madugu a ƙirji inda ta kusan sare mai Yarima Safwan wuya, da ƙyar ya sunkuya saran ya wuce. Duk da haka sai da ta reɗi gashin kanshi. Ai sai jaruma Shamsira ta fusata ta fuskanci Gimbiya Suwaida, inda Suwaida ta kai mata wani wawan sara. A fusace Shamsira ta kare saran, ta sa ƙafa ta banke ta. Tsananin ƙarfin dukan sai da Suwaida ta yi gungura ƙasa ta yunƙura da tashi, amma ta makara domin dakarun fansa sun rataya da tsirin takubba. Gimbiya Suwaida ta yi duba gare su, ta tabbatar motsi kaɗan za ta yi su yi kace-kace da ita. Sai ta tsaya tana zazzare idanu tana tunanin mafita.
Sai Sadauki Ashraf ya daka mata tsawa ce, "Ki natsu ya ke Gimbiya Suwaida, lallai ki sani mu ba muna nufin cutar da ke ba ne, hasali ma za mu taimake ki ne. Ki sani dukkanmu nan jarumai ne ko maɗauka fansa, domin dukkanmu nan Sarauniya Jiha ta cutar da mu." Ko da Gimbiya Suwaida ta ji kalaman Sadauki Ashraf, sai ta sadu da ta yadda da ta zubar da makamanta. Dakarun fansa suka janye makamansu. Suwaida ta miƙe ta ƙare musu kallo ta ce, "Na yarda da ku domin yanayinku ya sha bamban da mutanen tsinanniyar Sarauniya Jiha." Ta ce, "Lallai zan kasance ne tare da ku domin ɗaukan fansan ahalina." Yarima Safwan ya kalle ta ya ce, "Ya ke jaruman jarumai, lallai sunanki da jarumtarki ya daɗe da shiga kunnuwanmu tun kafin mu iso birninku, kuma mun kasance masu muradin jin labarinki. Shin ba kya ba mu labarin abin da ya faru da jama'arki ba har suka kasance gumaka, ke kuma kika kasance a cikin ƙwai?" Gimbiya sai ta ce, "Labari ne mai tsawo kuma ina cike da jarumta da kuma tausayi game da tsananin kishin ƙasa." Ta ci gaba cewa, "Kamar yadda kuka sani, sunan ƙasa ta Basram, sunan mahaifina Bazzigar, shine sarkin ƙasanmu. Mu mutanen ƙasar Basram mun kasance ne masu tsananin ƙyamar kowace irin ƙabila, shi yasa ba ma taɓa barin wani baƙon mutum ya shigo ƙasarmu, sannan ko da kasuwanci ne sai dai mu yi ta a bakin ruwa. Mu sayar musu, mu ma mu sai abin da muke so mu dawo ƙasarmu. Muna da tsananin yawa domin yawanmu ya kai miliyan 500. Muna zaune ne a tsakanin duwatsu da kuma ƙoramu. Muna rayuwa mai kyau domin ba ma barin zalunci ko cin amana. Baki ɗaya jama'ar ƙasar Bazigar mun kasance ne jarumai masu taƙama da ƙarfin dantse na inna naha. Sannan muna shahararrun matsafa masu gani har hanji. Baki ɗayanmu muna bauta ma wani malmalallen farin dutse ne, mun kuma gaji wannan bauta ne fiye da shekaru 300 baya. Dutsen nan ya kasance da matuƙar amfani a gare mu domin a duk lokacin da wata masifa za ta tunkaro mu, to wannan dutse zai nuna mana hoton komai tamkar a majigi. Sannan a duk lokacin da wata cuta ko annoba ta faɗa mana, to wannan dutse shi ke nuna mana mafita. Wannan ne sa jama'ar ƙasar Bazigar ke kiran dutsen da suna Dutsen Girma. Wata rana mun taru ɗaukacin jama'ar ƙasar domin gudanar da bauta, inda muka zagaye Dutsen Girma domin neman albarka, sai dutsen ya fara alamta mana da akwai matsala, domin ya nuna mana cewa wata sarauniya mai suna Jiha ta gina manyan ɗakuna guda 900, inda ta yi rantsuwa sai ta kwashe duk wasu abubuwa masu tarihi na duniya ta zuba waɗannan ɗakuna, inda nuna mana inda take raba jarumai da makamansu masu tarihi a duniya. Tana raba sarakuna da kambunsu masu tarihi. Baki ɗaya mun ɗauki abin kamar wasa domin jama'anmu na takama da ƙarfin dantse da iya sarrafa kowane irin makami, sannan muna takama da shahararrun matsafa tamkar mayu. Saboda haka muke ganin abin kamar wani nishaɗi ne a zuciyoyinmu. To zuciyoyinmu sun karaya ne kuma muka sha jinin jikinmu muka sallama Sarauniya Jiha. Lokacin da dutsen nan nuna mana masifar da ta afka ma ƙasar Rum, sai muka tsorata muka tabbatar akwai matsala domin Sarauniya Jiha ta zarce tunaninmu. Yarima Bolaki ya dubi Gimbiya Suwaida ya ce, "Menene ya faru da jama'ar ƙasar Rum?" Gimbiya sai ta ce, "Ƙasar Rum daula ce mai ɗauke da miliyoyin jama'a, sannan suna tarin jarumai masu ƙarfin dantse na inna naha. Sun kasance suna ƙarƙashin jagorancin wani sadaukin sarki ne mai suna Lukman. Yana da matuƙar haɗari domin ba da bayan ƙwarewarsa a fannin yaƙi, to shi hamshakin matsafi ne gagara badau. Wannan dalilin ne sa ya zama zakara mai cara a cikin sarakunan duniya, inda yake ƙara faɗin ƙasarsa a duk lokacin da ya so. Sarki Lukman da jama'arsa sun kasance ne masu suna bauta ma wani shu'umin tsuntsu mai suna Tsiryan. Shi dai wannan tsuntsu kyakkyawa ne, girmansa ya kai kamar girman toron agwagwa. Sannan tsuntsun yana magana yana faɗa musu masifa ko alherin da za ta sauka a birnin Rum. Wata rana ana cikin fadanci a fadar Sarki Lukman, sai ga wata mayaƙiya ta shigo fada cikin izza da gadara. Dakaru suka yi kanta, sai sarki ya daka musu tsawa cik suka tsaya. Mayaƙiyar nan ta kalli dakaran ta yi musu murmushi, sannan ta mai da kallonta zuwa ga Sarki Lukman ba tare da ta kai gaisuwa a gare shi ta ce, "Saƙo daga sarauniyar duniya Sarauniya Jiha ta umarce ni da in zo fadarka domin in tafi da abin bautan ku tsuntsu Tsiryan dan ƙari." Aiko da jama'a suka ji buƙatan wannan mayaƙiya, sai suka fusata suka yo kanta da niyyar su ya galgala ta. Amma sai sarki ya kuma yi ma jama'a ta tsawa, sannan suka dakata. Sarki Lukman ya miƙe ya kewaye mayaƙiyan da ya ce, "Ke yarinya, shin kin haukace ne ko duniyar ne ta ishe ki kike neman mutuwa?" Mayaƙin ta daka ma sarki ta ce, "Ni ba yarinya ba ce, sunana Zurayya uwan mazaje, kuma yanzu za ku ga ɗanyen aiki na." Ta kwarara ihu ta nuna wasu jama'a, take wata koriyar wuta ta kama su suka ƙone ƙulmus. Sarki Lukman ya kwarara ihu ya ce, "Mazaje, ku kama min tsinanniyar nan da ranta." Nan fa dakaru suka yi kanta inda aka fara ɗauki ba daɗi. Dankari lallai.
Lallai saƙo da matsiyaci dole ne ya zamto tsinanne, domin zurbiya ita kaɗai ta hargitsa fadan, ta riƙa mamaye mazaje, tana kai ma mazaje saran dawa, tana musu sukar tsire tamkar goji. Haka take farke mazaje cikin ƙanƙanin lokaci ta hargitsa fadan birnin Rum. Tsabar bala'i sai da fadar ta rushe ta kama rugurgujewa tana danne mutane. Kai jama'a sai suka tsorata inda suka yi mata kallon aljana. Ko da sarki ya ga al'amari na neman gagari dakarunsa, sai ya kwarara ihu mai firgitarwa inda yaƙi ya tsaya cik. Dakaru suka sanya mayaƙiya a tsakiya suna huci, ta ƙare musu kallo ta fashe da ta ce, "Kai ƙananan jarumai, ku sani ni ce ajalinku, lallai ina mai rantsuwa da girma game da daraja da izza ta sarauniya Jiha. Ba zan bar wani mutum da ya rayu a wannan ƙasa ba. Amma kuna da zaɓi ɗaya a cikin biyu, ko ku rayu ko kuma ku yi yaƙi da ni. Ko dai ku ba ni tsuntsuwan nan da kuke bauta mata Tsiryan in bar ku ku rayu, ko kuma ku yi yaƙi da ni, ni kuma baki ɗaya in kashe ku." Jin haka Sarki Lukman ya fusata ya ce, "Ke ƙaramar jaruma mai rayuwa a ƙarƙashin wata, lallai ki sani kin kashe iya abin da za ki iya kashewa, amma daga haka ba za ki ƙara kashe ko ɗan tsako ba a wannan birni nawa." Ya ɗaga murya ya ce, "Sannan a bisa zunubanki na karkashewar jama'a da kuma sanadiyyar rugujewar fadata, to sai na miki kisa mafi ƙasƙanci a duniya wanda sai ya zamo abin karantawa ga 'yan baya." Kalaman Sarki Lukman sun hassala ta kuma sun tunzura ta. Ta ji kamar ana suyan nama ne a cikin zuciyarta. Ta kwarara ihu ta yi kan Sarki Lukman tana wani ruri da kuma ƙarajin fusata. Dakaru suka yunƙura za su yi kanta, Sarki Lukman ya ce, "A'a mazaje, ku bar ta ƙaraso domin ta karɓi hukuncinta." Ta isa gare shi ta kai masa bahagon sara. Sarki Lukman ya damƙe hannunta ya jijjiga ta, ya sa ƙafa ya banke ta. Ya banke ta. Bai sake ta ba ta kwarara ihu ta saki takobinta ya fusgo ta, tana zuwa ya damƙi maƙogwaronta danƙari. Ai tamkar ya fasa ƙwai haka Sarki Lukman ya sa ƙarfi ya fasa maƙogwaronta. Take ta mutu, ya yi jifa da gawarta, jama'a suka yi mata jinjina game da sara mai, sannan ya sabi karanto wasu lasiman tsafi game da kalaman surkulle. Ya ɓace ɓat, bai bayyana a ko'ina ba sai a gidan bauta, inda ya shiga ɗakin bauta inda tsuntsu Tsiryan yake a killace. Sarki na shirin yin magana sai tsuntsu ya dakatar da shi. Tsuntsu ya ce, "Ka sani ya kai babban sarki, masifa ta tunkaro mu domin sarauniya Jiha ta sanya idonta a kaina. Lallai sai kun ɗauki matakin kare ni domin yanzu aka fara rigima, don a duk lokacin da ka kashe ma sarauniya Jiha dakare ɗaya, to fa sai ta kashe maka sama da miliyan 1 domin ɗaukan fansa." Sarki Lukman ya ce, "Babu damuwa, lallai duk duniya babu wani mahaluki da zai iya raba mu da kai. Lallai ina mai rantsuwa da darajarka, akan mu bari wani ya ɗauke ka to gwara baki ɗaya jama'ar ƙasar Rum su ƙare." Sai ya yi baya. Tun daga wannan rana sarauniya Jiha ke turo mazaje da mataye ta hanyar gwada jarumta da tsafi da kuma yaudara domin a sace wannan tsuntsu. Amma abin ya gagara, a haka har aka shekara amma tsuntsun bai ɗauku ba, inda jama'ar gari ke ma sarkinsu taken wane yaro. Gimbiya Soyayya ta ce, "Kayya, baƙin al'amarin ya faru ne a ranar cikan shekara. Rana ce da ɗaukacin mazaje da matayen birnin Rum, yara da manya da tsofaffi ke taruwa a filin bauta da ke bayan gari domin su yi bautansu na ƙarshen shekara. Sai da kaf suka hallara inda sarki ke tsakiya. Ya tsayu a gaban sarki a gaban tsuntsu. Kawai sai aka zabga wani ihu game da tsawa haɗi da walƙiya. Take wani baƙin hadari ya gangamo sama ta fara cika ta kamar za a ɓarke da ruwa. Kawai sai aka fasa ta ƙarfin guda, take aka kama sakin wani ruwan dalma inda ya riƙa salɓe jikin mutane. Wani babban masifa shine jama'a sun kasa koda matsawa inda suke. Tsananin masifar ruwan nan sai dai ka ga mutum ya koma ƙashi da rai. Fatarsa ta zube sai ƙasusuwa kawai. Sarki Lukman ya nemi tsafinsa ya rasa, ya kuma nemi jarumtarsa ya rasa, ya kasa aikata komai. Ganin masifan da aka sauke ma jama'arsa sai ya durƙushe a ƙasa ya ɗora hannuwansa a ka ya fashe da kuka domin yana ji yana gani jama'arsa suna mutuwa amma ba zai iya kare su ba. To a lokacin ne tsinanniyar ta bayyana tana sanye da jajayen kaya, dakaru mata takwas na biye da ita. Lokacin da sarauniya Jiha ta bayyana sai masifar ta daɗa ƙaruwa domin kai tsaye mutanen Sarki Lukman ke kamawa da wuta suna ƙonewa ƙurmus, maza da mata, yara da manya hallaka suke yi. Sarki Lukman ya kwalma ihu, sarauniya Jiha ta fashe da ta shafa kan Sarki Lukman ta ce, "Kai ƙaramin sarki, ka yi kuskure da ka kashe min dakariyata. Lallai dole in ɗau fansan mutuwanta a gaban idanunka domin ka gane girman zunubin da ka aikata a gare ni." Sarki Lukman ya ce, "Wace irin fansa za ki ɗauka ga jama'ata bayan sai mutuwa suke a gaban idanunki? Ina roƙonki da darajarki da ƙimarki da ki janye wannan masifa.
Ko da sarauniya Jaha ta ji kalaman Sarki Lukman, sai ta fashe da ta ce, "Zan dakatar da wannan masifa, amma sai ka miƙa min abin bautan kuɗin tsuntsun da hannunka. To daga nan zan rabu da ku uƙubata, zan rabu da ku da kuma uƙubata." Cikin sauri ya je ɗauko tsuntsun ya miƙa mata ta karɓa, sai ta bushe dariya ta jama'arta suka tashi tana cewa, "Salama, salama, salama a daular Romawa." Take duk wata masifa da bala'i da ke sauka a ƙasar Rum ya tsaya cik, komai ya dawo daidai, inda waɗanda ba su jigata ba suka riƙe suka kwashe wanda aka marauni da kuma gawawwaki. To a daidai wannan lokaci ne Gimbiya sai ta kalli dakarun ta ce, "To kun ji masifar da ta sami Rumawa." Sarki Ashar ce, "To daga kuma wannan masifa da bala'in da ya saukan ma ƙasar Rum, wani mataki suka ɗauka?" Sarki Ashar ya ce, "To ku kuma da kuka ga wannan masifa da bala'in da ya saukan ma ƙasar Rum, wani mataki kuka ɗauka?" Gimbiya Soyi ta ce, "Ai tun da muka ga balbalin bala'in da ya saukar ma ƙasar Rum, sai hankalin bai tashi, zukatan mu suka karaya. Muka san cewa lallai akwai babban masifa da ke tunkaro mu wacce ba mu san yadda ma za mu tunkare ta ba. Tuni talakawan ƙasar mu suka shiga ruɗani game da tashin hankali, inda da yawa suka kama cewa ta zo ƙarshe. Lallai rushewar daular nan ta zo." Ko da Gimbiyar Suwaida ta ga halin da jama'arta suka shiga da halin firgici da tsoro, sai hankalinta ya tashi, ta kwarara ihu, jama'a suka sami nutsuwa. Sannan ta fara magana tana cewa, "Ya ku jama'a ta, kowa ya kwantar da hankalinsa. Lallai idan har ina raye to babu abin da zai same ku, kuma za mu shirya cikakken tsaro domin kare kanmu daga sharrin wannan sarauniya." Gimbiya sai ta zara takobin ta daga sama ta ce, "Ina rantsuwa jama'a ta, a duk lokacin da na yi ido biyu sarauniya Jiha, to zai sai ta zamo tarihi." Ta daga ta ce, "Tabbas ta tana hallaka jarumai, aljannu da mutane, manyan sarakuna da shahararrun matsafa." Ta ƙara girgiza ta ce, "To komai ya zo zai zo ƙarshe idan har ta yi kuskuren fuskanta ta, domin ba zan ƙyale ta ba." A daddafe aka kammala wannan bauta, kowa ya koma gida cikin tsoro da zulumi tare da fargaban bayyanar sarauniya Jiha. Ita ko Gimbiya Suwaida sai ta haɗa taron gaggawa ta manyan jarumai, zarata kuma shugabanni a ƙasar, inda bayan kowa ya sami gurin zama sai Gimbiya Suwaida ta kama jawabi tana cewa, "Ya ku taron shugabannin ƙasa ta, lallai na san kowanne a cikin ku yana sane da masifar da ke tunkaro mu, wacce mataki ya kamata mu ɗauka?" Sai sarkin yaƙin ƙasar mai suna Sarda ya ce, "Ni a tunanina mu ƙara ba dakarunmu yawa, sannan mu ƙara musu horo mai tsanani, mu kuma tsaurara tsaro a birninmu ta kowace kusurwa, ta yadda ko baƙon tsuntsu ya gifta ta saman ƙasarmu to fa kar a bar shi a raye. A tsananta tsaro, sannan daga yau a iyakance ma jama'anmu iyakan inda za su riƙa kai kawo." Ya ƙare maganarsa cewa, "Ina ga in dai muka yi haka za mu samu kyakkyawan tsaro." Baki ɗaya aka yi na'am da shawarar sarkin yaƙi Sarda, inda aka zuba mazaje a kowace kusurwa na birni marasa adadi, sannan a kodayaushe cikin sabon ɗaukan mayaƙa ake yi, maza da mata, hatta ƙananan yara horon yaƙi ake ba su. Sannan da yawa daga cikin dattawan tsofaffin mayaƙa waɗanda suka ajiye makami to da fa sun dawo filin daga suka ɗauki makami domin kare martabar ƙasarsu. Tsananin tsaro da suka samu a ƙasar da yawan zunzurutun mayaƙa da suka tara maza da mata, har suna jin cewa ba sarauniya Jiha ba, ko ubanta ne ya tunkaro birninsu da yaƙi to sai sun yi galaba a kansa. Sai da suka sami tsawon shekara 3 cur suna zaune lafiya, babu wani abin da ya same su kuma babu wani farmaki daga abokin gaba. Wannan lamari ne ya sa kowa saki jikinsa, inda suke ganin labarin sarauniya Jiha kawai ƙarya ne, tamkar wata hikaya ce abin bautansu ya ba su domin nishaɗi. Kayya, wannan shine babban kuskuren da suka yi. To jama'a, a nan za mu dakata cikin wannan littafi na Sarauniya Jiha, littafi na 7, wannan ne Shirin Usman ke.
Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.